أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu yanzun nan labari mai daɗi muka samu na ƙasar Iran ta bayyana shirinta na taimakawa Afghanistan da fasahar soji mai inganci domin ƙirƙirar haɗakar ƙungiyar soja mai ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ya zama al'ummar musulmai su dawo su haɗa kansu, su dunƙule, kowa ya amfani kowa da gwargwadon abin da Allah ya ba shi na basira. Ba sai an yi wani dogon bayani ba, a nan kaɗai za ka gane kowa ya san ƙarfi na soji da ƙasar Iran take da shi, wanda ƙasar Iran, alhamdulillahi, Allah ya ba ta ƙarfi na soji, musamman a wannan faɗan da aka yi tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Kun ga yadda ta wusassaka ƙasar Isra'ila, duk an bi duniya ana ta yayatawa cewa ƙasar Isra'ila tana da air defense ɗinta, air defense security nata ya fi na kowace ƙasa a duniya. Sabida haka sun fi kowa tsaro a sararin samaniya. Amma sai ga shi ƙasar Iran ta ɗanɗana mata kuɗa cikin ƙanƙanin lokaci. Duk wannan tsaron da suke tutiya suna taƙama suna da shi, ƙasar Iran ta kyakketa, ta yi musu biji-biji. Sai ga shi sun zo suna kira, suna yekuwan a zo a yi sulhu. Kaɗai wannan ya ishe su abin kunya. Amma da duk sun cika duniya da cewa suna da tsaro a sararin samaniya, irin ba wanda ya isa ya musu kutse, ba wanda ya isa ya kawo musu hari, ba su tare ba. Amma sai ga shi makamashin da ƙasar Iran ta tura musu duk ya gallabe su, ya rurruguza, ya ja musu asara masu ɗumbin yawa. Wanda wannan shine musabbabin dalilin da ya sa suka zo suka kira suka ce a zo a yi zaman sulhu. Daga bisani kuma wannan ƙarfi da ƙasar Iran take da shi na soji, to yanzu za a rinƙa musayan wannan fasaha don da ƙasar Afghanistan don a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu a yaƙi waɗannan Yahudawa da suka zama ma al'umman duniya fitina. Kullum ba su da buri, ba su da abin da suke burin su samu da ya wuce illa su ga sun haɗa fitina da yaƙi a cikin al'umma. Kuma duk yaƙi idan ta ƙurge sukan sa kansu a ciki ne, in ba ku ƙirƙiri yaƙin ba su za su ƙirƙiran muku. Kuma su zo su kashe al'umma ba gaira ba dalili, saboda su mutane ne maɓannata. Haka Allah ya kira su a cikin Alƙur'ani. In dai ɓanna ne, to ka samu Bayahude kawai ka tattare kayanka. Maɓannata ne Yahudawan nan. Muna roƙon Allah ya mana maganinsu, ya maida musu da sharrunsu da makircinsu a kan kawunansu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne a ce al'ummarmu suna dawowa cikin hayyacinsu, musamman ƙasashen nan da muke da su na musulmai, wanda Allah ya zuba arziki da wadata masu ɗumbin yawa a cikin waɗannan ƙasashe. To amma kuma daga cikin jarabawan da Allah ya yi musu shine jawo waɗannan fitinannun Yahudawan nan su Donald Trump da Netanyahu da ake mu'amala da su a irin waɗannan yankuna. Su jimla mutane ne masu son ɓanna da zubar da jinin al'umma. Kuma in dai suna wuri, to wallahi ba za su taɓa bari yanki ya zauna lafiya ba. Duk yankin da kaga suna zuwa, wallahi ka tsaya ka gani sai kaga sun ƙirƙiri yaƙi ba gaira ba dalili a cikin irin waɗannan wuraren saboda tsabar ta'addancinsu. Duk inda suka faɗa, wallahi ka jira ka ga ɓarnan da za su je su ƙirƙira a wannan yankin, ba za su bari yankin ya zauna lafiya ba. To kuma daga cikin jarabawan da Allah ya ma ƙasashen Larabawan nan, to wallahi Allah ya sa musu son waɗannan mutanen da yi musu ɗa'a da biyayya. Saboda haka za su dinga kai su suna barowa.
Dole ne mu dage da yin musu addu'a su ma Allah ya kuɓutar da su daga sharrin waɗannan azzalumai, mayaudara, maha'inta, masu ƙoƙari da burin zubar da jinin al'umma. Sannan muna addu'a Allah ya zauna da mu lafiya, ya ci gaba da kunyata waɗannan Yahudawa, ya ƙara haɗaka tsakanin ƙasashenmu, ya fahimtar da waɗanda ƙasashen da ba su gane ba su gane, su dawo su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wanda za a rinƙa tafiya ana yaƙan waɗannan Yahudawa, don wallahi ba za su taɓa bari a zauna lafiya ba. Duk wani abu da za ka je sun faɗa wani yarjejeniyar zaman lafiya, tsagaita wuta, menene, wallahi duk in ka kalla amfaninsu ne. Ko sun ga za su yi asara, ko wani fitina ya faɗa musu, ko wani makamantan irin waɗannan abubuwan, shine za ka je suna magana. Amma lami lafiya wallahi ba za su taɓa maganan tsagaita wuta ko a yi sulhun yarjejeniyar zaman lafiya ba. Muna fatan Allah ya ba mu gudunmuwa da nasara a rayuwa, ya ba mu nasara akan waɗannan Yahudawan, ya ɗaura mu a kansu, ya nuna mana rugujewansu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.